Daga farko na shekarar ta shuɗe dai, jam'iyyar PDP ta adawa ta kalli asarar gwamnoni kusan guda takwas. Ko bayan 'yan majalisun tarayya da jihohi da malam na masu faɗa a da ke cikin gidan na wadata. Cikin wani lokacin cikin gida da daga dukkanin alamu ya jefa 'yan lemar a cikin halin babu. PDP da ba ta wata cikin batun kuɗi dai, ta ce tana tunanin komawa zuwa babu ya Allah da nufin samar da kuɗaɗen harkokinta. A baya dai gwamnonin PDP ne ke zaman kafa ta samar da kuɗaɗen kafin rikicin cikin gidan ya nemi rusa ɗaukacin makomar 'yan lemar. Ibrahim Abdullahi dai na zaman tsohon mataimakin kakakinta da kuma ya ce 'yan lemar sun ɗau darasi cikin batun kuɗin harkokin jam'iyyar.
In gobe za su ba da gudunmawa, suna iya bayarwa a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyya, kuma idan suka bayar to za su kishin jam'iyyar nan sosai, saɓanin abin da gwamnoni suka zo suka yi daga baya bayan sun karɓe jam'iyyar daga hannun al'umma, suka koma su ne ke tanadan ma jam'iyyar da ɗan kuɗaɗen gudanarwa, sai suka ga cewa to tasu ce ma jam'iyyar, sai yadda suka yi da ita. Wannan shi ya haifar da mu a halin da muke ciki yanzu, kuma shine ake ƙoƙarin a guje ma domin a maida jam'iyya a hannun mutane dama tasu ce. Idan ka dubi sunan jam'iyyar, Jam'iyyar Demokradiyya ta Al'umma.
Koma zuwa ina sabon sauyin ke iya kai masu gidan na wadata dai? Koma zuwa ga rabbana cikin tsarin na kuɗi na ƙara fitowa fili da irin girman ruɗan da ke cikin jam'iyyar yanzu haka. Ko bayan gan samun damar isa cikin gidan na wadata domin mulki dai, shi kansa asusun jam'iyyar dai ya yi wa shugabannin nisa shekara guda da kaiwa zuwa babban zaɓe. Umar Sande jigo ne a cikin jam'iyyar PDP da kuma yake faɗin sabon talaucin da ke cikin jam'iyyar ba shi da tasiri ga makomar jam'iyyar a nan gaba.
An muna da mambobi wajen miliyan 60. Kuma ai in ka lura, shi takara ai ba jam'iyya ne ke sponsorin takara ba. Duk wanda ya shigo ɗan takara, shi yake kashe kuɗin shi ya yi takara. Saboda haka tunkaran jam'iyyar APC ai ba wai ta jam'iyya ne kaɗai ba. Jam'iyya tana ba da nata gudunmuwa, amma ba ita ne take kashe uwar kuɗi ba. Yanzu ai an wuce maganan wai ko ana son APC ko ba a son APC ko kuma za a iya tunkaranta. Ai APC, ina son tabbatar maka, al'ummar Najeriya yanzu ba ta maganan kuɗi yake ba, ta maganan wahalhalun da APC suka kawo mana. Kuma mutane yanzu ko da za su karɓi kuɗin APC, to za su karɓa ne su cinye, amma ba za su yi musu aiki ba.
Ko a shekara ta 2014 ɗaya alaga misali, gwamnonin sun kai naira miliyan dubu guda da ɗauriya cikin gidan na wadata domin harkokin jam'iyyar da ke gado na mulki a lokacin. To sai dai kuma sannan hankali tallafin gwamnonin ya wasu damar ƙwace shugabancin PDP daga zababbu bayan mai da kansu jagororin jam'iyyar a jihohi. Kuma sabon tsarin tallafin daga al'umma a tunanin Faruk Bibi Faruk da ke sharhi cikin batun na siyasa na iya sake ɗora masu lemar bisa saiti.
Duk da talauci ne watakila ya kawo mata wannan yanayi da rashin masu kuɗin da za su sato a gwamnatin su bata, amma ina ganin idan ta riƙe ta karɓa halal a wurin magoya baya, ya fi a kwaso haram a cikin lalitan gwamnati. Amma saura da me sai PDP kuma ta tabbatar cewa na farko wanda za su sarrafa wa'annan kuɗaɗen ba irin ɓarayin da aka saba da su ba ne.
PDP da ke da babban burin sake tashi daga suma dai na tsakanin neman sake karɓuwa tsakanin al'umma da kuma miƙa wuya ga masu takama da babba da jaka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.